Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 31. Tsawon kusan mintuna 5 a haka kafin ta fara jin alamun sauƙi-sauƙi. Sai kawai ta saki jikin gadon sannan ta kwanta a ƙasan kan kafet tana jin yadda ɗakin ke ci gaba da juya da ita da ƙwaƙwalwarta. Ƙwaƙwalwarta da ta goge komai a lokaci guda ta karkaɗe komai. Ta ji ta fayau babu duk waɗannan tarin tunaninnukan ko makamancinsa. Kamar hoton wani shararren fili da tsakar dare lokacin da babu hoton ko ƙwayar mutum guda da tasirin daren bai sa ya kai haƙarƙarinsa ƙasa ba. Ta rufe idanunta tana ci gaba da karɓar yanayin kafin jirkitattiyar ƙwaƙwalwarta ta yi nasarar kamo suna guda a cikin sunayen mutanen da ta sani a duniya kaf. Ta zana shi raɗau a cikin kan nata. Tahir. Tahir. Ya sa hannu ya ɗauko envelope ɗin da ke aje akan teburin da ke gabansa yana kallonsa. Hannunsa ya matsa ɗan tudun da ke ciki, yana ƙara mamakin yadda abu ɗan mitsitsi haka yake da wata irin daraja da ta wuce tunaninsa. Tun da ya taso a rayuwarsa kasuwanci ya fara. Don ko HND ɗin da ya fara bai ƙarasa ba ya ajiye ganin yadda kasuwa ta fara buɗe masa a lokacin. Don duk abin da ya fara sai ya ga kawai yana haɓaka, yana samun kuɗi a ciki. Sai da ya kai munzalin da ya kafa kansa, sannan ya fara fafutukan neman hanyar ɗaukar fansaran iyayensa. Wani buri da ya taso da shi ya girma tare da shi a zuciyarsa. Don hoton gawan mahaifinsa a cikin jini ranar da Kalla da yaransa suka kashe shi bai taɓa barin zuciyarsa ba, ko da na lokaci ƙanƙani. Da kuma na mahaifiyarsa irin tsananin jinya da ta yi kafin Allah ya karɓi ranta. Zai iya cewa har da cece kucen mutane ma da tarin maganganun danginsa na cewa mahaifiyar tasu ita ta jawo kanta abin da ya same ta. Tunda tun farko sai da aka yi mata gargaɗin auren mahaifin nasa da cewa ba mutumin kirki ba ne, amma ta rufe idanunta ta zaɓi soyayya akan maganar iyayenta. Da haka har yanzu yana iya tuna dambarwar da aka sha kafin aka samu a cikin dangi aka karɓe su. Shi aka kawo shi gidan Madina, gidan yayan mahaifiyar tasa, yayin da ƙanwarsa kuma aka cilla ta can Jos, gidan wani ƙanin mahaifiyar tasu. Inda ya tabbata bata yi dacen samun gidan riƙo ba kamar yadda shi yayi, dan bata daɗe a can ba ta fara rashin lafiya da ta yi sanadiyar ajalinta. Wani abu da ya sake ɗauko alhakin laifin ya danganta shi da Kalla. Da a lissafinsa gaba ɗaya, idan ba dan ya kashe iyayensa ba, da rayuwarsa bata tarwatse ba kamar yadda take a yanzu. Shi yasa bayan da ya fara tara kuɗi a hannunsa, ya shiga fafutukar duk inda ya san zai nemo Kalla. A haka ya haɗu da Malo, wanda ya san tarin mutanen da za su iya kai shi ga nemo inda yake da kuma hanyar da zai tarwatsa shi. A haka ya samu ya gano su Safina, ya kuma ƙudurin ɗaukar fansar da duk ya tsara a kanta. Sai dai komai ba zai tafi ba, har sai ya san ina Kalla yake a cikin ƙasar nan. Wanda fafutukar da yake yi kenan duk tsawon shekarun nan, amma abin ya ci tura. A cikin kwanakin nan Malo ya zo da shawarar cewa idan mutum na neman ƙwarya, to tabbas a ragaya zai duba. Don haka su ajiye duk wasu fafutukan neman da suke su fara harka irin ta Kalla. Da haka ne kawai za su haɗu da mutanen da za su iya haɗa su da shi. Kuma Malam ne duk wata fafutuka bayan ya ɗaga wata filazarsa guda ya siyar, ya sake taɓa ɗan ƙaramin envelope ɗin da hannunsa. Kwanan hoda ɗaya kenan a hannunsa, amma daga wayewar gari zuwa yanzu ana yi musu tayin kusan ninkin kuɗin da suka siye ta. Ninkin irin kuɗin plaza da sai shekara-shekara yake samu. Dama ya riga ya sani wannan harka ce da take kawo mahaukatan kuɗaɗe. Kawai dai haɗarin da ke cikinta ne shi ma mahaukacin ne idan abubuwa suka tashi maka ɗiban mahaukaciya. Rayuwarka ce gaba ɗaya za ta zo ƙarshe. Bayan haka tunani yake irin adadin cuta da damfara da Kalla wa mahaifinsa. Dan idan zai iya tuna da adadin waccan hoda da mahaifiyarsa ta gaya masa da suka ɗauka, kusan cikin wata jaka ce da yake iya tunawa. To idan har wannan ɗan adadin da ke hannunsa zai kawo wannan kuɗi, wancan fa? Ya cije leɓensa sannan ya ajiye envelope ɗin ya jawo wayarsa. Malo zai kira don ya ji inda aka kwana. Yana son gayan har cikin zuciyarsa, Allah ya sani. Dan bai taɓa haɗuwa da wanda yake masa ƙoƙari irinsa ba. A yadda ya yarda da Malo yake kuma ganin tasirin shawarwarinsa. Baya jin ko kara ya sa ya ce kar ya tsallake zai tsallaka shi. Sai dai yana ɗaukar wayar kiran Rashida na shigowa. Ya ɗauka ya kara a kunnensa tare da faɗin ina jinki. Safina ta sha wannan abin da ka bayar. Na zuba mata a cikin ti kuma ta sha yanzun nan. Sai ya jim yana sauraron ta. Kin tabbata? Ya tambaya. Da ban tabbata ba ba zan kira ka ba. Ka gwada ka gani. Ka gwada aikin nasa da aka gaya maka zai yi. Ya sake yin shiru yana tunani kafin ya gyaɗa kansa. Well done. Saura kuma magana ta.
Ɗib ya katse wayar ba tare da ya tsaya sauraron ta ba. Ya ajiye wayar akan teburin, sannan ya tsaya tunani. Da farko ya yi tunanin idan ya kama Gogo ya riga ya gama da komai, dan ya san Safina ba ta tsallake maganarta. To amma bayan ya samu Gogon, sai ya lura bayan Safina da hankalinta bai kwanta da shi ba, har yanzu akwai kuma antinta. Wannan antajiyayen da ya lura kamar za ta taka rawa sosai wajen ƙara zuga Safina. Ba shi da irin lokacin da ya ɓata a kanta a baya, yadda komai yake buɗe masa a lokaci guda, ba shi da haƙurin sake ɓata lokacin. Don haka ya aika yaronsa har Nijar wajen malamin da yake masa aiki a kan Gogo. Aka karɓi wannan garin da aka haɗa da sunanta da nasa, da cewar idan Safina ta sha, to duk abin da ya faɗa mata ba za ta tsallake ba, za ta yi aiki da shi. Ya yarda da malamin gaskiya, don akan wani maƙocinsa a kasuwa ya fara yi masa aiki. Mutumin ya takura masa da sa ido da hasada. Aikin da aka yi masa sai da duk wata harkar kasuwancinsa ta lalace, ya rasa komai. Ya zama na kasuwar ma bai isa ya shigo ba saboda mutanen da ke bin sa bashi. Tun daga nan ya riƙe malamin. Baya jin zafin narka masa kuɗi duk sanda buƙatarsa ta taso. Kowannen garin ma ya bayar da kuɗi masu yawa kafin suka kai gejin abin da ya tambaya a currency ɗin Nijar. Daga baya ma har sai da ya ga gangancinsa na bawa Rashida kai tsaye ba tare da ya ja mata dogon gargaɗi ba. Kawai dai ya san ba za ta yi sakina dafin kuɗin da take tunanin za ta sake samu a wajensa ba ne. Sai gashi kuwa ta yi ɗin, ko kuma ta ce masa ta yi ɗin. Ya jinjina kansa yana ƙara tabbatar da abin da yake shirin yi. Sai kawai ya ɗauki wayarsa da wannan envelope ɗin ya yi hanyar ɗaki. Bayan ya masa kyakkyawar ajiya ya canza kayan jikinsa, sannan ya ɗauki makullin motarsa ya fito, dan an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe. A ƙasan gidan ya tarar da yaronsa ɗaya, Ayuba, yana zaune yana bulbula hayaƙin taba da wayarsa a hannu. Yana ganin sai ya miƙe tare da tambaya idan tare za su fita. Ya girgiza masa kai tare da faɗin shi kaɗai zai fita. Ina Josh? Ya tambaye shi. Ya je club. Sai ya ja tsaki kawai, sannan ya gaba. Ya ɗauki ƙaramin motarsa ya fita. Ya ɗauki hanya har zuwa cikin unguwar su Safina. Ya isa ƙofar gidan daidai lokacin da Ukti tare da ƙawarta suke tahowa daga wani waje. Ya kalli yarinya daga cikin mota yana ƙare mata kallo. Dole ma ya ƙara matsa lamba akan Safina. Wannan yarinya ba za ta yi masa komai ba. Ba za ta dace da tsarin duk abin da yake shirya ba. Sai da ya ɗauko wani turare a jikin drawer dashboard ɗin motar ya feffesa a jikinsa, sannan ya buɗe motar ya fita ya kira ta. Ya Tahir, sanda zuwa, ta faɗa lokacin da ta ƙaraso fuska ba yabo ba fallasa. Bai sani ba idan yarinyar ta tsane shi ne kamar ‘yar uwarta. Kawai dai ya san tunda ta san Safina ba san sa take ba, to baya daga cikin mutanen da yake ganin fara'arta. Yauwa Ukti, daga makaranta kika dawo ne? Ya tambaye ta da fara'a a fuskarsa. Eh, makarantar dare na je. Ya gyaɗa kansa. Allah ya taimaka. Duk ranar da za ku yi wani taro ki gaya min, kin ji? Sai ta girgiza kanta. Ai ba a yin taro a makarantar dare, amma dai za mu yi sauka. To Allah ya kai mu saukar. Da an saka lokaci ki gaya min kawai. Kowa a makarantar nan zai san kina da yaya Tahir. Ta yi wani abu kamar murmushi kawai sanda ya ƙara da cewa, taimaka ki kira min Safina please. Ki ce mata ina ƙasa yau ba zan shigo ba. Ba na son Gwaggo ta ce na cika zuwa. Sai ta gyaɗa kanta ta ce to, sai an jima. Sannan ta juya ta shiga ciki. A cikin ranta tana jin kamar kar ta gaya Safina idan ta shiga. Da haka kurum ita Tahir ɗin nan kwata-kwata bai mata ba. Kuma ba wai don Safina ba ta son shi ba ne. Tunda ai Safina ba ta son ya Umar, amma ita tana son shi. Yanzu ma har ankon bikinsa sai da ta sa Gwaggo ta siya mata. Kuma kwanaki ma da ya zo duba jikin Gwaggon, ranar Safina ma tana wajen aiki, sai da ta sa ya kira mata wadda zai aura ɗin suka gaisa a waya. Da ta ji yarinya ma tana wani fuffusga, ta ce mata ta kwanta da hankalinta, ita ƙanwarsa ce. Dan ma a gabansa ne da ce mata za ta yi inda sun so riƙe shi, ai ita bata ma isa ta san shi ba. Amma haka kurum ita ba ta son wannan Tahir ɗin. Kawai bai yi mata ba ne. Idan Safina ma ta aure shi, to ita ko a gidansa ba za ta riƙa ganin ta ba. Da ta hau sama ta shiga ɗakin, Gwaggo ce kawai a falon tana lazuminta. Ta ajiye mata ledar raken da ta siyo a gabanta, sannan ta ce ina yaya Safina? Tana ɗaki. Yanzu ni ma nake cigiyarta da Sule ya tafi, ashe wai kanta ne yake ciwo. Gwaggo ta faɗa tana buɗe leda. Rake muka samu? Kai, Allah ya sa yayi zaƙi. Gashi manya-manya kuwa. Ukti tana shiga ɗakin ta ga Safina akan gado ta kwanta kawai. Sai ta matsa gabanta ta tambaye ta idan ta sha magani. Da kyar ta amsa mata da a'a. Ta koma falo ta ɗauko mata maganin da ruwa ta bata. Sannan ta ce wai ya Tahir ne yake neman ki a ƙasa. Amma bara na je na ce masa ba kya jin daɗi kawai.
Ta faɗa ne don ta san tunda ma ba ta jin daɗi ba za ta taɓa cewa za ta sauka ba. Amma ga mamakinta
Sai ga Safinan ta ɗago ta kalle ta, sannan ta girgiza kanta. A'a, ai ciwon kai ne kawai, zan iya fita. Tana gama shan maganin kuwa ta miƙe ta ɗauko ta doguwar riga kalar milk ta saka, sannan ta yafa ɗan mayafinta a kai. Ukti ta bi ta da kallon mamaki. Tana fita Gwaggo ta kalle ta ta ce, a'a, ina zuwa kuma, ke da na ganki a kwance yanzu. Gwaggo, Ukti ce ta ce wai ya Tahir ne ya zo, yana ƙasa a waje. Sai gwaggon ta rausayar da kanta. To shi kenan, yau ba zai shigo ba kenan. A da lafiya. Da haka ta juya ta fita. Wani sharfaɗe ɗan slippers ɗin iya Nana ta ci karo da shi a ƙofar ɗakin. Shi ta zura ƙafarta a ciki kawai sannan ta sauka ƙasa. Tahir ya kasa ɗauke idanunsa lokacin da ya hango ta ta fito daga gidan tana ƙarasowa inda yake tsaye. Tabbas bai san ya wahalar da kansa a baya ba sai yanzu. Idan har za a iya juya masa tunaninta a lokaci guda haka, me yasa ya ta wannan jelan bin nata a baya? Ko da yake Malo ya ce ba wahala ba ce. Duk da bai samu ra'ayinta ba, amma ya kafa shaidar soyayya da yake mata a wajen dukkanin 'yan uwanta. Ta yadda idan da a lokaci guda ta zo ta ce shi take so, za a ɗora ayar tambaya ne a kansa. Ya gyara tsayuwarsa sosai lokacin da ta ƙaraso gabansa. Ya Tahir, ina wuni? Sai gaisuwa ta tuna masa da can baya, lokacin da kai tsaye za ta gaishe shi a ko'ina. Dan tun bayan da ya shiga komarta, sannu da zuwa ko ina wuni ce kaɗai ke shiga tsakaninsu. Babu ta inda take haɗowa da sunansa. Ya gyaɗa kansa yana ƙara tabbatar da maganar Rashida da kuma aikin kuɗinsa. Sannan ya ce, sannu da fitowa, mu shiga daga ciki mai magana. Ya faɗa yana nuna motar. Ya ga ta kalli motar sannan ta girgiza kanta. A'a, kaina ne yake ciwo, nan ma ya isa. To shi kenan, ya faɗa yana ƙara gyara tsayuwarsa. Sannan ya kalle ta sosai. Maganarsa babu wata kwaskwarima ya ce, zuwa ne mai magana ta fahimta tsakanina da ke Safina. Dan na gaji da jiran gawan shanun da nake ta yi a kanki. Kin sani da gaske so nake na aure ki, kuma kin san Gwaggo ma ta san da abin da yake tsakaninmu. To ban san me muke jira ba kuma. Ta yi shiru kawai tana wasa da yatsunta ba tare da ta ce komai ba. Sai ya ci gaba. So nake ki wa su kawo babban magana. Ki gabatar musu da ni a matsayin wanda kike so ki aura. Sai ya ga ta ɗago ta kalle shi a hankali. Ta kalle shi sosai kafin ga mamakin sai ya ga ta jinjina kanta sannan ta ce, to yaya Tahir. Ya ɗan zare idanunsa kaɗan. Da gaske kin amince da haka? Ta sake gyaɗa kanta. Eh, na amince. Zan je in gaya kawo babba gobe insha Allah. Waɗannan kalamai su suka ɗaure kan Tahir a lokaci guda, suka sa shi tsayawa kawai yana kallonta. Kuma bayan mamakin, a cikin wani gefe na kansa, lissafi kawai yake yadda daga yanzu komai zai ci gaba da tafiyar masa yadda yake so. Washe gari da Safina ta farka har a lokacin kanta ya mata girma, kuma yana ciwo kaɗan-kaɗan. Haka ta shirya da kyar, kuma da kyar ɗin Gwaggo ta samu ta ci wani abu. Tun da jiya ma babu abin da ta ci. Tana dawowa daga wajen Tahir kawai ta samu ta yi sallar isha sannan ta naɗe a gado. A jikin wayarta ta duba bata ga ko miss call ɗin Aliyu ba. Alamun jiyan gaba ɗaya bai kira ta ba har bayan ta kwanta. Ta ji kamar ta damu, amma kuma sai damuwar abin da ke kanta ya danne wannan abin da yake yawo a cikin kanta. Dan tunda ta tashi ta ji ba ta son yin komai bayan saƙon da yaya Tahir ya bata na zuwa wajen kawo babba. Babu wani tunani a kanta, babu wani lissafi. Kawai so take ta ganta a gaban kawo babba tana faɗa masa abin da suka tattauna jiya. Ji take kawai idan ta faɗa masa za ta samu sauƙi, za ta samu sauƙin nauyin da kanta yake mata. Idan ya so kuma me sai ta zo ta tunkare shi daga baya. Da haka tana fita da ta samu mai napep kai tsaye ta faɗa masa sunan unguwar gidan kawo babba, kuma ya kai ta har ƙofar gidan kafin ta fito ta sallame shi. Wataƙila wajen ƙarfe 9 ne lokacin. Dan abin da Umma matar kawo babban kuma maman su Farida ta faɗa bayan sun gaisa shi ne. Yanzu yake shirin karyawa ma, amma bara na faɗa masa, tunda na ga kamar abin da ke tafe da ke ɗin emergency ne. Kuma minti 5 ta dawo cikin falon ta gaya mata yana jiranta. Haka ta tashi ta nufi falon kawo babba, har a lokacin tana jin kanta na mata wani irin girma mara misaltuwa. Ta shiga da sallama a hankali, idonta ya gane mata kawo babba zaune daga ƙasan wata kujera da yake yawan zama, sannan da kayan ti a gabansa. Likita, da sassafe haka? Kar ki sa hawan jini na ya motsa mana. Ya faɗa lokacin da take neman gurin zama, kuma ko murmushin da ya kamata ta yi sai ta kasa. Ta samu waje kawai ta zauna sannan ta gaida shi, ya kuwa amsa da fara'arsa. To me ke tafe da Safinan Gwaggo, ko akan magana da muka yi kwanaki ce? Ya yi tambaya daidai lokacin da kan Safina ya sake sarawa sannan zuciyarta ta buga a ƙirjinta. Harshen ta yayi nauyi, amma duk da haka ta yaƙi kanta wajen motsa shi ta yi magana. Eh kawu, akan maganan ne. Sai ya ajiye kofin hannunsa ya fuskance ta sosai.
To alhamdulillah, ina sauraron ki. Ta gyara zamanta. Jiya yaya Tahir ya zo, ya ce wai in zo in gaya maka yana son ya zo wajenka ku yi magana. Ta faɗa kanta tsaye babu wata kwana-kwana. Kuma wucewar wasu sakanni kawo babba ya ci gaba da kallonta kamar sai a sannan ne yake jiran jin me za ta ce. Dan abin da ta faɗa ɗin gashi dai Hausa ce mara yawa, amma kwata-kwata bai gane ba. Bai gane cewa Tahir ya ce ta zo ta gaya masa za su yi magana ba. In dai ba magana da ke tsakaninsu ba ce, wace magana Tahir zai aiko ta ta zo ta neman masa izini a wajensa? Tahir ɗin da kwanaki 3 da suka wuce ma, har wajen 11 dare yana gidan ana ta hira da shi. Sai dai shi da kansa ya ce masa ya tattara ya tafi za su kulle gida. Har Umma tana yi masa tsiyar cewa tun da ya kori matarsa bai san muhimmancin lokaci ba yanzu. To idan kuma magana da ke tsakaninsa da Safina ce, ai ba ta haka ya kamata ta kawo zancen ba. Da haka sai ya gyara murya kaɗan irin nasa na manya, sannan ya ce to ai ban fahimci zancen naki ba Safina. Shi Tahir ɗin ne ya ce ki zo ki ce yana son magana da ni? Ta gyaɗa kanta. Eh kawo. Akan magana da ke tsakaninku ce? Ta sake jinjina kanta. Eh. Sai ya gyara zamansa. To ina ga kamar kin manta magana da muka yi ni da ke wancan zuwan da kika yi nan ko? Ta yi shiru. Kin manta na ce ra'ayinki nake son ki zo ki gaya min abin da kika yanke a zuciyarki? Ta sake yin shiru, shirin da ya tabbatar masa da ba za ta ce komai ba. Da haka ya jinjina kansa sannan ya ce kin amince da Tahir ɗin kenan? Kun daidaita kanku? Sai ta gyaɗa kanta. Eh kawo. Idan sai ya ci gaba da kallonta cikin nazari, nazarin da ya sa ya fasa yin shirin da ya yi niyya, ya bi wani ɓangare da ya fi rinjaye a cikin kwakwalwarsa, ya yi mata tambaya da yake yawo a cikin kansa. Kenan babu magana da Hajiya ta gaya min ta cewar hankalinki bai kwanta da Tahir ba? Da waɗannan kalaman, da kowane harafi da ya ƙarasa cikin kan Safina, sai suka taru suka yi ma'anar da a lokaci guda ta ji kamar an saka wani katakon ice ne an maka mata a tsakiyar kanta. Da sai da ta rintse idanunta cikin zafin da ta ji, sannan ta buɗe su. Kwakwalwarta ta shiga maimaita mata kalaman kawo babba a cikin kanta tana sake biya su ɗaya bayan ɗaya. Amma sai sun kamo hanyar ma'ana sai kuma ta ji gaba ɗaya zaren tunanin nata ya sake tarwatsewa har ƙarshe. Kanta ya shiga sara a lokaci guda, da wani irin ciwo da take jin kamar kwakwalwarta za ta bullo ne ta sama, saboda yadda take buga dum-dum a ciki har cikin kunnuwanta. Sai kawai ta sa hannu ta dafe kan nata kaɗan cikin neman tallafi da sauƙi sannan ta gyara zamanta. Kawo babba yana nazarin ta ya ci gaba da magana. Ina so ki sani Safina, babu wani wanda zai miki aure akan dole a cikinmu. Dan tunda kuka taso a cikin zuri'ar gidan nan, kab babu wanda kika ga mun tursasa shi akan dole ya auri wani. Daga mazan har matan kowa shi yake kama mana wanda yake so da kanshi. Mu kuma mu yi bincike idan sun dace mu haɗa su. Ba don haka ba, da ko so ɗaya ne kin ga mun haɗa ɗan wannan da ɗan wannan dan a raya zumunci. To amma sha'anin aure abu ne mai wuya Safina, dan ba shi da wa'adi. Idan har ba mutuwa ta ratsa ba, to ana fata ka kai ƙarshen rayuwarka ne tare da duk wanda inuwa aure ta haɗa ku. Don haka ne Allah ya halarci soyayya a tsakanin ma'aurata saboda ta zama igiyar da za ta ci gaba da riƙe zaman a duk lokacin da aka kai gejin da saɓani zai shiga saboda sha'anin yau da gobe. Kuma daga cikin wannan soyayya ne ake samun tausayi, haƙuri da kuma dauriya, wanda su ne manyan jigogin zaman aure. Duk inda aka rasa soyayya a tsakanin ma'aurata, to kuwa da wuya ne kiga an samu waɗannan abubuwa guda uku da idan babu su tabbas zama ba zai yiwu ba. Maimakon a samu abin da ake nema, sai a bige da samun karyayyar zuri'a da dole matsaloli za su fito daga cikinta. Don haka kin ga babu wani amfani wajen tursasa mutane a auren da zuciyarsu ba ta so. Tunda ko yaya ka kai da iko akan mutum, baka isa ka halatta masa soyayyar wanda baya so a cikin zuciyarsa ba. Kuma babu kai za a yi zaman auren, balle ka ce za ka tsara komai. Ya yi shiru kaɗan lokacin da ya fahimci kuka take daga can inda take zaune, kuma jin ya yi shiru sai ya bata damar ƙara kukanta. Ta kifa kanta a tsakanin cinyoyinta ta shiga rero shi a hankali tare da sautin iska fanka da ke kaɗa a ɗakin. Kuma bai ƙara magana ba, bai ƙara cewa komai ba, ya bar ta kawai tana ta fitar da dukkanin nauyin da ke cikin ƙirjinta tsawon mintuna, kafin sautin nata ya shiga tsagaitawa a hankali. Ya kalli sanda ta ɗago kanta kaɗan a hankali, tana saka yatsunta ta share hawayen da bai sauka ya jiƙa kan hijabinta ba. Sannan ta shiga jan hancinta. Sai da ya tabbatar da kukan nata ya tsaya tukuna sannan ya ci gaba da magana. Na san akwai abubuwa da yawa a zuciyarki Safina. Na san kin fuskanci ƙalubale mai girma tun a ƙananan shekarunki na rashin iyaye. Amma na daɗe ina gaya miki cewa duk a cikinmu babu wanda yake miki kallon bare ke da ‘'yar uwarki. Kamar yadda muka ɗauki ‘ya'yan cikinmu haka muka ɗauke ku kuma. Kuma bayan hakan kin san duk yadda muka kai ga son ku. Namu bai kai wanda gogo ke muku ba.
Ku kanku shaida ne game da hakan. Kun samu ƙaunata da soyayya ta fiye da yadda mu ‘'ya'yanta ba mu samu ba a wasu ɓangarorin. To ban sani ba kowanne kike kallo a cikin kanki, kike ganin za ki amince da Tahir don ki saka Gwaggo da irin ƙaunar da take nuna muku, tunda ita ta nuna tana son Tahir ɗin. In dai haka ne, to kuwa wannan babban kuskure kike ƙoƙarin yi wa rayuwarki. Dan a wancan zuwan da kika yi nan, na gaya miki burin Gwaggo shine kawai ta ga cewa ta aure da ke, saboda tana ganin shine cikar duk wani gata da za ta yi miki. Baya burin take aure Tahir ba. Wataƙila dan baki kawo mata kowa ba ne kika ga hankalinta ya tsaya akan Tahir ɗin. Don haka idan kika ce kin amince da shi alhalin ba kya son sa, to tabbas kina shirin gurgunta future ɗinki ne, Safina.
Ka ji aikin hankali. To ga dukkan alamu dai tsuguna bata ƙare wa Tahir ba. Tarƙa shi. Anya kawo Babako zai karɓi wannan magana? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.